Da su Baba suka yi da mai gari. Yau ta kasance Lahadi da sassafe misalin ƙarfe 10:12 na safe mai gari ya yi sallama a gidan su Tinene. Baba da ke zaune yana jin sallamar gabansa ya ba da ras, saboda ko ba a faɗa masa ba ya san alƙawarin da suka yi ne akan turo iyayen mai gari. Iya da Inna suna zaune a tsakar gida suna gyara rama. Cikin haɗin baki suka ce, "Malam, ka dai ji sallamar a rikin sirikinka, ai sai ka ji." Faɗa malam ya fara yana cewa, "Ni ba na son shishigi da munafurci, sai kun gaya min ya zo ko kuma son a sani." Gum suka yi ba tare da sun sake kula sa ba. Tinene na jin an ce mai gari ta rugo da gudu za ta fice, Baba ya taro ta cikin tashin hankali kafin ya ce, "Haba Tinene, wani irin rashin natsuwa ne haka? Ki koma wallahi ko jikinki ya kore." Tinene na zumburo baki ta koma ɗakin ta haɗi da bubbuga ƙafafu. Gaban Baba na dukan uku uku ya fice ya isa gurin mai gari da sallama. Mai gari na washe baki ya gyara zaman babbar rigarsa. Bayan sun gaisa ya shaida wa Baba an jima za su masu jin magana za su zo. Ba tare da Baba ya yi shawara da zuciyarsa ba ya ce, "To Allah ya kawo su." Ba wata hira suka yi da Baba ba, ya yi wa mai gari sallama, kowanne ya wuce gida. Baba na shiga ya zube a ƙasa kamar mai fasa kabewa yana kallon Inna da Iya kafin ya ce, "Ashe kuna so na kun gaya min gaskiya, gashi tun kafin in ba wa mai gari Tinene na fara nadama." Iya da Inna suka tafa cikin nishaɗi da zolaya suka ce, "A hayye ras, wato sai yanzu ma ka gane inda muka dosa kenan ko? Ai aikin gama ya gama, Allah ya ba da zaman lafiya." Baba ya hassala jiki na bari ya ce, "Wato na fahimci ku ba 'yan arziki ba ne, mijin kuna cikin halin damuwa kuna sha'aninku." Iya ta ce, "Duk mai neman shawara ai zai ga da kyau, tun yanzu ne ka fara nadamar?" Baba ya ce, "Ban sani ba." Zuwa an jima da misalin ƙarfe 5 na yamma Baba na kwance ciwon kai na damunsa, kuma duk alhinin zuwan mutanen ne. Ya ji ana sallama, gabansa ne ya kuma faɗuwa, ya tashi zaune tare da ambaton sunan Allah, ya miƙe tare da sanya takalminsa ya fito. Kasancewar babu kowa a tsakar gidan, sun fita makota, Zina kuma tana gurin wasanta. Ya amsa da wa alaikumus salam. Yaron ya ce, "Malam, ana sallama da kai." Baba ya ce, "To gani nan zuwa." Baba na fita ya hango mai gari shi da wasu dattijai guda uku. Bayan sun gaisa mai gari ya tabbatar ya gabatar masa da su. Baba ɗauko tabarma ya shimfiɗa a zauren gidan kafin shi ma ya zauna. Kasancewar sun yi magana da Malam Adamu, cikin sa'a sai gashi ya zo da hanzari. Nan aka gaggaisa suka fara yin abin da ya kawo su akan maganar auren Tinene da mai gari. Shine muka zo ba da kuɗin sanya rana da kuma sadaki baki ɗaya. Muna son bikin ya kasance nan da sati 3. Wani dattijo ya faɗa da alama shine babban yayan mai gari. "To alhamdulillah, mun ji kuma mun gode. Abinda nake son sanar da ku shine wallahi Tinene ta gudu binni can gidan yayar Iya, wato mai ɗakin malam. Jiya labari ya iske mu. Dalilin jin hakan ma a wayar mahaifin Halima yar uwar tata ta kira." Malam Adamu ya ƙarashe maganar cikin yanayin damuwa. Tunda Malam Adamu ya fara magana cikin Baba ya ɗuri ruwa, damuwarsa shine kada Tinene ta dawo shirin su ya wargaje. Mai gari kan wani uban gumi ne ya fara sintiri a fuskarsa, sai sharewa yake da malum malum ɗinsa. Bayan shiru ya biyo baya na ɗan wasu daƙiƙu, yayan mai gari ya gyara murya kafin ya ce, "Idan na fahimce ka, kana nufin yarinyar ma ba ta ƙauyen nan kenan, babu inda za a yi ta dawo?" Rai a ɓace mai gari ya amshi da cewa, "Ai dawowa ma ya zamo dole saboda aurenmu." Gaban Baba ne ya kuma faɗuwa saboda burinsa kawai ya ji mai gari ya fasa auren diyarsa. Mai gari ya ci gaba da cewa, "Daga 1,000 har 100,000 zan iya kashewa don in sami Tinene. In ma boko suka sanya ta, a sanar musu ni ba boko zan aura ba, saboda masu bokon sun fi iya raina miji da fitsara, ba sa ganin kowa da gashi. Abi komai a hankali, insha Allah za ta dawo. Yanzu dai mu ba da kuɗin ko?" Jikin Baba na rawa ya ma rasa abin da zai ce. Da sauri Malam Adamu ya ce, "Ku ajiye a gurin ku, kar mu zo ku taɓa, in ya so tana dawowa a kawo a sa rana a yi bikin a wuce wurin." Ba dan mai gari ya so ba. Tom shi kenan, Allah ya dawo da ita lafiya. Ai shekara ma kamar kwana ne, mun gode. Yayan mai gari ya faɗa yana shirin miƙewa. Inda kasan an yi wa mai gari duka haka suka bar gurin. A hanya kuwa sai cewa yake, "Yaya Audu, ka jiƙa min aiki, ni da nake son in sa a aje a je binni a ɗauko min ita, zaka wani ce za mu jira." Yayan mai gari ya yi murmushi kafin ya ce, "Allah dai ya kai mu da rai da lafiya, shekara ma kwana ce." Bayan tafiyar su mai gari da Baba da Malam Adamu.
Bayan tafiyar su mai gari, Baba da Malam Adamu suka yi wa juna murmushi abin da sa'a da suka yi. A tunanin ta yi nisan kiwo, suna cikin shawarar inda ya kamata ta je suka ji ta taho da gudu har tana bige kafar Baba ta shige gida da uban gudu. Malam Adamu ya kalli Baba kana ya ce, akwai wasu yara da mai ɗaki na Hansatu ke kaiwa binni. Idan ka amince sai a kai Tunini, tunda ba wani aikin suke yi na wahala ba, iyakacin shara da wanke-wanke ne. Cikin rashin fahimta Baba ya kalli Malam Adamu kafin ya ce, ina wallahi ba zan amince ba, a ce ɗiyata ta je aikatan wani gida, ai ba wai ina nufin za ta wulaƙance ba ne, ni dai abin da nake so ka gane shine in har ka bar ta a garin nan dole ka ba wa mai gari auren ta, idan kuma ka ƙi ya sa a ɓatar da kai. Malam Adamu na gama maganar ya bar gurin rai a ɓaci. Baba ya daɗe a zaune kan tabarma sai tufka da warwara yake. Daga ƙarshe ya naɗa tabarmarsa ya koma gida jiki a sanyaye. Yana shiga Inna da Iya suka yo kansa suna cewa, mai gida har an sa ranar ne? Malam ya wurga tabarmar ɗakin sai ya dawo ya zauna da ƙasa da bas kafin ya ce, ku zo ku bani shawara, ina ganin zan kai Tuni na aikatau binni, ya kuke gani? Inna ta zauna cikin tausayawa mijin nasu ta ce, in har akan auren wannan bunsurin ne wallahi gwara ta je, amma a tabbatar da gidan mutunci zata. Iya ta ce, gidan wa kake ganin za ka kai ta kai da ba zuwa binni kake yi ba? Baba ya kwashe duk maganar da suka yi da su mai gari da kuma Malam Adamu ya faɗa musu. Daga ƙarshe dai ya ce, Malam Adamu yana jin haushin ban amsa masa ba. Iya ta ce, tabbas idan Allah ya haɗa ka da mutanen arziki har boko suke sanya mutane wasu har boko suke sanya mutane wasu ma sai su mayar da kai kamar ɗansu. Fatan mu dai Allah ya haɗa ta da mutanen arziki, ka amsa wa Adamun. A cikin amincewa da shawarar su Baba ya ce, insha Allah hakan za a yi. Washe gari bayan an yi sallar asuba Baba da Malam Adamu suka haɗu a masallaci yake ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Malam Adamu mutum ne mai fahimta ya ce, karka damu, ni ai ya wuce a gurina. Baba ya ce, yaushe ne mai ɗakin naka za ta tafi da yaran? Malam Adamu ya ce, ai tun jiya na ji tana cewa yau za su yi sammako saboda masu son aikin sun matsa mata, ka san a lula suke magana da ƙyar in ma bata gama shiri ba. Da sauri Baba ya ruga da gudu ya gida, yana isa ya fara cewa, tuni na maza ki fito shiryo kayan ki yau binni zaki. Tuni na fitowa jiki na rawa saboda tana son ta ji an ci za ta je binni, kasancewar bata taba zuwa ba. Yaran garin masu zuwa aiki ne idan sun dawo suke bata labarin binni. Da sauri ta hau tattara kayanta cikin buhu tana cewa, dama yau na yi sallah har da ta magaribar jiya. Baba ya ce, zo ki sha koko ki wuce. Ai dai ka bari mu yi mata nasiha ko malam, kai ma ka nusar da ita haram da halak amma kake gaggawa. Inna ta faɗa tana tafa hannu. Iya kam ji take babu daɗi saboda matuƙar saboda sabon da suka yi da Tinini. Cikin sanyin jiki Baba ya kamo hannun Tinini da ke riƙe da buhu ya zaunar da ita kafin ya ce, yar baba ki kula da kanki kin ji, kar ki sanya ido a kayan da ba naki ba, kar ki dinga cin abin da ba a baki ba, ko 100,000 suka ajiye ki kawar da idonki a gurin, dan Allah ba na son cin haram. Iya ta ce, tuni na karki yarda wani namiji ya riƙe miki hannu ko ya rungume ki, wannan abin da kike wata yana son tsafta da gyara wata wata yana son tsafta da gyaran jiki, ki yi abin da ya kai ki, babu ruwanki da shiga harkar kowa, ki nutsu ki san abin da kike yi. Inna ta rungume ta tana cewa, ba wai daɗewa zaki ba, zaki dawo kwanan nan kin ji. Tunina tana hawaye ta ce, ni dai ba zan dawo ba. Baba ma idanunsa sun ciko da hawaye saboda har wani runtse su yake. Daga ƙarshe ya riƙe mata hannu suka yi sallama da su Iya da Inna. Iya ta bata 500, Inna kuma ta bata 200 suka fice. Kai tsaye gidan su Hansatu matar Malam Adamu ya wuce da Tinini. Bayan sun yi sallama an yi musu izini shiga, Baba ya tsaya tsakar gida, Malam Adamu ya fito suka kuma gaisawa ya ce, ga Tininan nan Allah ya ba su tafi, Allah ya sa ba su tafi ba. Malam Adamu ya ce, aiko har an je kiran mai mota ga can ta gama shiri, to mu shiga mana. Baba na riƙe da hannun Tinini suka shiga. Ya kuwa yi wa Tinini nasiha kafin ya ciro 1,000 ya bata ya ce in ta je ta kwantar da hankalinta ta yi abin da ya kai ta. Daga nan ya fito ya dawo ƙofar gidansa, a gindin bishiya ya zauna ya zabga uban tagumi. Hansatu ta kalli Tinini kafin ta ce, sako kayanki cikin babban buhun nan. Ba tare da musu ba Tinini ta sa kayan aka haɗa da na sauran yaran da ke zaune a gurin su uku har da Tinini su huɗu.
Ƙarar motar da suka ji ne ya tabbatar musu da su aka zo ɗauka. Malam Adamu ya fitar musu da kaya, su ma dukkansu suka fito. Suna shiga mota Malam Adamu ya ce, "Dan Allah ki kula da Tunini da ma sauran yaran, amana ne a gare mu." Hansatu ta ce, "Insha Allah, in Allah ya yarda malam." Motar su ta wuce bayan sun gama shiga. "Wai ina za mu je ne?" Na ji Tunene ta wurgo wa Hansatu magana. "Garin Abuja za mu," Hansatu ta ba Tunene ansa. Tunene ta hau tsalle bayan tafiya mai nisan gaske da suka yi daga ƙauyensu zuwa garin Abuja. Cikin ikon Allah suka iso, suna sauka a tasha. Na ga Hansatu ta ciro waya da alamu kiran ta akai. Ji ne ta ce, "Eh, muna Orange Market." Ba a wani jima ba wata galleliyar mota ta shigo mai numfashi. Kai tsaye ta yi fakin a gabansu. Tunene wani haɗaɗɗen saurayi ne wanda akalla zai kai shekaru 32 a duniya, ya fito cikin shigarsa mai kyau. T-shirt ce fara mai blue T-shirt ce fara sai blue jeans wanda ya daɗa ƙawata kyawunsa. Fari ne dogo ba can ba, yana da yalwar hanci ga sumar kansa baki wulik, bugu da ƙari kuma ta kwanta a kansa kamar Balarabe. Nasim kenan, babban ɗa ga Alhaji Abubakar, shi kaɗai Allah ya ba su. Asalinsu 'yan garin Maiduguri ne, yaren Shuwa Arab. Gudun hijira ne ya dawo da su Abuja har ya sami aiki, kasancewar ya taho da takardunsa, inda yake aiki a banki. Sosai yake samun kuɗi kasancewar tashi ɗaya Allah ya ɗaukaka shi. Bayan dawowarsu da suka yi shi da matarsa Ramata, Allah ya azurta su da cikin Nasim. Nasim ya taso cikin gata da wadata. Iyayensa na nuna masa so ta kowane fanni, hakan bai hana su tsawatar masa idan yi ba daidai ba. Mu je zuwa. Fitowa yi daga cikin motarsa baka wacce hatta ledar da ke jikin gilashin ma baki ne. Ya ɗan risina kafin ya ce, "Barkanku da zuwa Baba Hansatu." Dariya ta kafin ta ce, "Barka Nasimu, ya aiki, ya su Hajiya Ladi?" Nasim ya ce, "Suna lafiya, ku shiga mu je." Tunani da sauran yaran sa'anninta har turereniya suke akan shiga mota. Bayan sun shiga ya tayar suka nufi Tudun Wada. Da isar su na ga yayi hon a wani katafaren gida mai kyau. Bai jima da yin hon ɗin ba mai gadi ya fito ya buɗe yana cewa, "Yaron Alhaji, barka da isowa." Nasim na murmushi ce, "Yauwa, barka." Kai tsaye ya fakin a inda aka tanada don ajiye motoci, ya buɗe musu da kansa suka fito. Tunda suka shigo gidan tuni nake karewa ginin gidan kallo, tana yaba tsaruwar gidan, saboda ko a ƙauyensu duk yawon ta bata taɓa cin karo da makamancin wannan gidan ba. Sai kuma Nasim ya faɗo mata ta ƙura masa ido. Cikin zuciyarta ta ce, "Ni fa na ji an ce 'yan gayu suna da wulakanci, to shi ya na ga bai yi mana ba, ko da ma ƙarya ake musu?" Ganin bata da mai bata amsa ya sa ta dawowa daga dogon tunanin da take shirin tafiya. Suna shiga katafaren falon, wani ni'imtaccen sanyi ya yi musu sallama. Kowannensu da sallama a bakinsa suka nemi guri suka zauna a ƙasa. Hansatu ta zauna a kan ɗaya daga cikin tsala-tsalan kujerun. "Bari in kira muku Momi," Nasim ya ce cikin muryarsa mai daɗin amo. Washe da baki Hansatu ta ce, "A dama ka barta ta gama abin da take, ko aiki take." Nasim ya wuce ba tare da ya ƙara bata amsa ba. Bayan wasu mintuna Momi ta fito sanye da leshi mai tsadar gaske wanda da ganinsa ka san naira ta yi kuka. Hannunta cike yake da zobunan gwal, haka nan sarƙar wuyanta da warwaron hannunta. Fuskarta ta sha fauda gwanin ban sha'awa. Momi ta faɗaɗa fara'ar ta kafin ta ce, "Uwar yara, har kun iso, sannunku." Hansatu ta ɗan risina kafin ta ce, "Hajiya, barka dai, ya gida, ya na barku?" Momi ta ce, "Muna lafiya, an kawo mana yaran kenan?" Hansatu ta ce, "Eh wallahi, aiko ga su nan." Tana nuna su Tunini. Cikin ladabi da haɗin baki dukkaninsu suka gaishe ta, amsawa cikin sakin fuska ta kafin ta ce, "Kash, gashi jiya aka kawo min wata mai suna Karima, bari ma ki ganta." "Karima, Karima!" Momi ta ƙwala mata kira. Da sauri ta fito gami da cewa, "Na Hajiya, gani." Kana ta juya ta gaishe da su. Hansatu ta je ta buɗe firij ta ɗibo ruwan sanyi da lemun kwalba ta kawo ta ajiye musu. Ta je kicin ta zubo musu shinkafa da miya wacce ta ji kayan lambu ta kawo musu ta bar gurin. Hansatu ta ce, "Ashe mun ɗauko Falali." Momi ta yi murmushi kafin ta ce, "No, akwai ƙanwata da ke neman 'yar aiki, ku ci abinci sai son ya kai ku gidan ku ganta. In ya so sai ta zaɓi wacce take so." Hansatu ta ce, "To." Momi ta miƙe ta bar gurin da niyyar ta ba su guri su ci abinci. Plate ɗin Hansatu daban, na su ne na daban, don haka suka Taro a wancan, ita kuma Hansatu ta ci a nata daban. Bayan sun gama ci sun sha lemu mai sanyi, lokacin ana kiran sallah azahar. Suka yi alwala suka gabatar da sallah. Suna idarwa Momi ta fito sanye da mayafi kalar adon leshin ta, kasancewar leshin mai ruwan madara yana da ɗigon pink a jiki, sai ta yi amfani da pink ɗin mayafin da takalmi. Nasim na shigowa suka ɗunguma mota zuwa gidan ƙanwar. Already sun riga da sun yi mata waya dama. Ta sanar mata da ga sunan zuwa. Sun yi tafiya mai nisa kana suka iso Abacha Road, wato unguwar su kanwar Momi. Sai in ce muku gidanta ya so ya fi na su Momi haɗuwa matuƙa sosai. Bayan sun shiga, Nasim ya yi fakin ɗin motar a parking space ya fito, su ma suka fito suka kutsa ciki da sallama. Momi na shiga ta washe haƙora tana cewa, "Maimuna, ki ce big boy yayi wayo, shine har da cin abinci da kansa." Ƙanwar Momi mai suna Maimuna ta ce, "Kai anti, kin maida min big boy ɗin ƙaramin yaro kenan, yaron da yake shekara ta 10 da haihuwa." Dariya suka sa har da Hansatu da ke kallon su. Momi ta ce, "Ga dai baƙi nan na kawo miki, da fatan ba a samo miki yar aikin ba." Maimuna ta ce, "Aiko mun yi ta cigiya shiru, ga ayyuka sun yi min oba." Momi ta ce, "To ga su har gida, sai wacce kika zaɓa." Bayan sun gaisa da Hansatu da Tunene, Maimuna ta ce, "Gashi Daɗi yana Yola, sai ranar Monday zai dawo, amma dai bari in yi masa magana idan har yana ganin in ɗauka." Momi ta taɓa baki kana ta ce, "Ke dai muke jira."